Jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya ta sauya sunan filin jirgin sama a jihar zuwa filin jirgin sama na Bola Ahmed Tinubu, lamarin da ya janyo suka daga wasu 'yan ƙasar. Mai magana da yawun gwamnatin jihar, Hajiya Binta Mamman, ta ce an sauya wa filin jirgin saman na ƙasa da ƙasa suna ne domin gudunmawa ta fuskar ci gaba da shugaban ƙasar ya baiwa jihar. Sai dai wasu da al'amarin bai yi wa daɗi ba a ƙasar sun yi suka ga matakin, suna ɗora ayar tambaya kan tasirin yin haka ta fuskar tattalin arziki. A ranar Litinin ne ake sa ran shugaba Tinubu zai kai wata ziyarar aiki jihar, inda zai kaddamar da filin jirgin saman da aka yi wa gyara da kuma wani wuri da aka ware domin ayyukan noma. Kafin sauyawa filin jirgin saman suna, ana kiran shi ne da filin jiragen sama na Abubakar Imam, wani marubuci da ya ba da gudunmawa kuma ɗan jarida wanda ƙirƙiro jaridar harshen Hausa ta farko a arewacin Najeriya. A shekarar da ta wuce ne hukumomi da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama suka ce za su sauya wa filayen jiragen sama 15 na gwamnatin tarayya suna zuwa sunayen fitattun mutane, ciki har da tsaffin shugabannin ƙasar.